أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wani wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka, muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani, Alhaji Ali, ga ka jahili, ga ka mahaukaci. Ɗariƙa gidan jahilai da mahaukata. Wato gaskiya ni amma ban san irin yadda 'yan ɗariƙa suke da wani irin tunani ba. Ni dai a tawagata gaskiya in aka sami irin wannan wawayen sa Alhaji Ali kuma jahilai, gaskiya ba zan yarda a ci gaba da ni cikin wannan tafiyar ba gaskiya. Saboda ana so a samu tafiya masu ilimi ne ko ɗaliban ilimi masu nutsuwa, masu hankali, to sai ka ga tafiya ta yi ƙarko. Tafiya ana so a samu masu nutsuwa, masu dattako, masu hankali, sai ka ga tafiya ta yi ƙarko. Amma Alhaji Ali, ko mutum ba shi da alaƙa da karatu ya san kai mahaukaci ne. Kai kaɗai fa kake dariya in kana surutunka, kai kaɗai kake dariya, sai ka ga ya yi ƙyaƙyaƙya, ya haka ya haka. Haba Alhaji Ali, kuma ba haukan kaɗai ba, ga ka kuma jahili. Wallahi inda ahli sunna, wallahi idan da ahli sunna suna duban yanda ake karantawa, sun damu da yin gyara na iya jan baki, wallahi Haji Ali ko baki bai iya ja ba wallahi. Ku tuna lokacin da ya min raddi a Isha FM, in ka bibi wannan raddin da ya min, ya ce in ne kira ka a ɗauka kuma, kaga alama hauka kenan. Ya danna ni, na yi bayani yana zaune, in na gama bayani ya ƙara biyowa. In ka duba za ka ga gurin da shi ya maimaita ni na biya masa ya fi kyau gurin jan baƙin, saboda a wannan lokacin kamar ni nake biya masa karatun yake maimaitawa. Wallahi za ka ga ya fi karanta wajen lami, inda kuma shi ya karanta da kansa za ka ga jan baƙin ma yana gagararsa, suna jan juna. Za ka ga yana ta'atara ta wani ne wai a TikTok, wani shehun ɗariƙa ya zo shi ma zai karanto inda Alhaji Ali ya karanto. Ibn Taimiyya cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa ta'atari kasiran min ahlil mahabbati, ta'atari kasiran min ahlil mahabbati. Da ya zo wajen sai ya ce ta'atara, shikenan muka sa masa suna ta'atara. Kuma shehu ne, wai ta'atara, ta'atari ne fa, sai ya ce ta'atara, daga nan muka sa masa suna ta'atara. To wallahi inda a ce muna lura da jan baki, Alhaji Ali wallahi ko ɗan primary ma sai dai ɗan rabin aji, sai dai ɗan rabin aji, baƙin ma bai iya ja ba. Amma ka ga ƙarfa ƙarfa 'yan ɗariƙa haka, wai shehu ne, har zawiya yake da ita, shehun jahilai. To lokacin da ya zo yi min raddi Alhaji Ali, gashi ka danna mutum kace kuma in yayi kira ka a ɗauka, shine sharaɗinka ta ƙasa. Kaga wannan alama hauka ne, wallahi alama hauka ne.
Wallahi in ba mahaukaci ba, ba mai zuwa yi wa mutum raddi. Sannan kuma ya ce in wanda ake wa raddin ya kira ka a ɗauka, kuma ya ta ambatan sunansa, ya danna bidiyonsa. Wannan alama hauka ne. Ni ban taɓa jin inda aka sa wannan ka'idar ba, in dai ba mahaukaci ba kai, ban taɓa jin wanda ya sa ta ba. To abin kuma da zai baka dama har ka iya tsiye mame shi, kai ka zo ka ce a'a. To akwai wani bayaninsa da na ji, ku tsaya in ɗan danna muku ku ji. Ai mun rufe wannan mas'alar, ai mun rufe wannan mas'alar. Eh, Alhaji Ali, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Ai mun rufe wannan mas'ala, Alhaji Ali, tuntuni muka gama da ita. Wallahi mun gama da wannan mas'ala, Alhaji Ali. Eh, ta Junaidu ba, Junaidu ai jahili ne, kuma mun sa masa nambar jahilci, muka buɗe nambar waya ai. Junaidu ba. Eh, Junaidu ba, ai ina, ai mun gama da Junaidu. Junaidu ai mun gama da shi. Allah, mun gama da Junaidu. To amma na ga Alhaji Ali yana haushi. To kai illar kai Alhaji Ali, illan matsoraci ne kai. Kai illan matsoraci ne kai. Ga ka da hauka da ihu, kuma ga ka da tsoro. Wallahi zuwan ka Isha FM na farko ko tozarta kanka ma kai wallahi. Gidan wujja ba wujja ka ta ƙwace ka. Ya zo fa, in ya zo kola ya bugu, kola ya masa tambaya, ya ƙi bawa kola amsa. Sannan shi ya tambayi kola, kola ya tafi ba da amsa, ya tsayar da kola, ya hana kola ba da amsa. Wannan in ba mahaukaci ba, wa zai wannan? Wai har yanzu kai Alhaji Ali baka san mahaukaci ba ne kai? Har yanzu jira kake wani ma ya ce ma mahaukaci, kai baka gane kai mahaukaci ba ne. Kaza wa kaza. Ai dan lashe ba ne wallahi. Shi yasa wallahi nan kaga muna barin ka kana surutu don ba mu ɗauke ka mai hankali ba wallahi. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Allah in baka san shi ba, kana kallon sa kaga mahaukaci. Eh, wala kana kallon Alhaji Ali wallahi ka san mahaukaci ne. Shi yasa nace dariƙa gidan mahaukata. Sunna dai gaskiya ba mu da buƙatar irin wannan mahaukatan, wala ba mu da buƙatar su. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Da Imam Junaidu ya sauka a Ghana, ya rikitar da wahabiyawan duk duniya. Ni ban san yadda za mu yi da wahabiyawa ba wallahi. Abin da baka sani ba kam kai haƙuri mana. Masani magana wanda ya yi kai bar shi. Tunda wannan ba gurinka ba ne, ba sai ka hakura ba. Ilimin boko mafa kowa yana da maratib. Na boko mafa in aka ce wannan maths ne ya iya, to ya kure a mazan, ka bar shi a lissafi ya fi ka. Wannan kawai English ne aka ce ya fi iya turanci, to ka bar shi, wannan matsayinsa ne. Kai da maths ne, to ka rabu da shi, wannan English wannan ba fannin ka ba ne. Wannan aka ce likita ne, to kai engineering, to saurara, in za duk engineer naka in dai zai shiga operation, to sai dai ka saya a ƙofa. Kuma haka ba ne?
Kaji yana magana yana dariya, wala mahaukaci.
In ya shiga zai yi kisa. Shi ma doctor din, kai kuma engineering, in kana aikin ka na engineer, to sai dai ya saya ya kalle ka.
Wallahi.
Da Imam Junaidu ya sauka a Ghana, ya rikitar da wahabiyawan duk duniya. Ni ban san yadda za mu yi da wahabiyawa ba wallahi. Abin da baka sani ba kam kai haƙuri mana.
Kaji. Gaskiya ne abin da ka faɗi ta nan, ya rikitar da wahabiyan duniya, ba ma wahabiya ba, duk mai ilimi. Duk mai ilimi ko da ɗan ɗariƙa ne. Wallahi Junaidu ya rikitar da shi, duk mai ilimi. Eh, duk mai ilimi ma Junaidu ya rikitar da shi, dan ya bayyana jahilcinsa a aikace. A aikace ya bayyana jahilcinsa. Kuma Alhaji Ali ga jahilci ga hauka, baka ji karatun da ne ba ne na buɗe layin waya? Ai da ka yi kira na baka magani, Alhaji Ali.
Allah da kai kira na yi ma allura, Alhaji Ali, wallahi irin alluran nan da nema a Isha FM, ka ce ni zan sauka, ni zan sauka, ni zan sauka. Malam Muhammad, sharaɗin da muka yi da kai na fa gaya ma tun kafin na zo nan fa. Ya ce eh, ka yi kira na, ka ce in Alkanawi ya yi kira kada a ɗauka. To amma ai kai ka ambaci sunansa. Malam Muhammad fa ba fa haka muka yi da kai ba, ni zan sauka sai an jima, sai ya gudu. Eh, Ali kenan, Ali hauka. Ga jahilci ga hauka. To gaskiya ya rikita mu, gaskiya ya rikita mu, saboda duk mutumin da ya soki Allah mu muna rikita gaskiya. Duk mutumin da ya yi jahilci mu muna rikita. Alhaji Ali gaskiya ya rikita mu, ya rikita mu saboda ya ci mutuncin Allah, sa'an nan kuma ya yi jahilci. Wallahi ya rikita mu, musamman ma in ka ci mutuncin Allah muna rikita. Ya kuma ci mutuncin annabin Allah, shine Annabi Musa. Abu uku yayi, shi yasa dole mu rikita. Alhaji Ali ya ci mutuncin Allah ɗaya kenan, sannan ya jahilci biyu kenan, sannan ya ci mutuncin Annabi Musa, ya yi masa ƙarya. Haka Junaidi. Kaga Alhaji Ali, dole mu rikita ai. Na farko ya ce wai ana ganin Allah, ana ganin Allah, ya ce ido da ido. Haka ya ce. Kaga wanda zai faɗi wannan, in kana da imani ai dole ka rikita. Ha, sannan sai ya ƙara cewa wai dalili shine ai Annabi Musa inda ba a ganin Allah da bai tambayi Allah ba. Haka ya ce, inda ba a ganin Allah da bai tambayi Allah ba. Wai ai Annabi Musa ma ya san ana ganin Allah. Eh, Annabi Musa ya san ana ganin Allah, shi yasa ya tambayi Allah. Amma duk shimfiɗar da ya fara ta jahilcin Alhaji Ali shine, kun san cewa malamai sun ce ganin Allah ja'izi ne. Kai ka zaci aya zai janyo, kai ka zaci hadisi zai janyo, sai ya ce akalan, ya ce akalan, a hankali, wai hankali. Ya ce a hankali, ya ce akalan, a hankali. Kai ka zaci aya zai janyo ana ganin Allah, kai ka zaci hadisi zai janyo ana ganin Allah, sai ce akalan. To kaga daman ai Alhaji Ali dole irin kuma haukata ya sami irin su su bi shi a matsayin kwastoma. Amma duk mai hankali ya san Junaidu hauka yayi kuma jahilci yayi wallahi. Yasa kuma abin da maluma suke cewa dangane da wannan kalmar cewa ja'izun akalan din, ba suna nufin ana gani ba ne, ba haka suke nufi ba. Alhaji Ali, da ka yi kira wala da nema allura, ba haka suke nufi ba. Jahilci shi ma Junaidin yayi, Alhaji Ali. Shi yasa irin ku jahilai su ne suke yadda da maganarsa. Shi yasa wannan kalma na ja'izun akalan din ba ana nufin ana yi ba ne, ba ana nufin ana gani ba ne. Na yi bayanin ta ai. Alhaji Ali, hauka da jahilci, ko wannan karatu bai kai zuwa gare ka wato tsaya in ƙara ma. Idan malama suka ce abu ja'izun akalan, ba suna nufin ba ne cewa ai an yi kuma yana yuyuwa, ba haka suke nufi ba. Eh, ja'izun akalan shine zai yuyu kuma zai iya yiwuwa ba zai yuyu ba. Abu ne wanda ba a sani ba, ba a san me zai haifar ba. Ba a san me zai haifar ba. Kamar tinkiya ne da ciki, Alhaji Ali, in ka gane, kamar tinkiya ne da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Wannan shine ma'anar ja'izun aqalan. Amma ba cewa ai namiji za ta haifa, ai namiji ma ake haifa, wannan hauka ne kuma. Shine ma'anar ja'izun aqalan ɗin nan. Alhaji Ali, na san ba ku san wannan karatun ba, illa ku kenan, ga ku jahilai kuma sai kun sa baki. Abin da ake nufi da ja'izun aqalan ɗin nan, kamar tinkiya ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Ɗan zai iya zuwa da rai, zai iya zuwa ba rai, zai iya zuwa namiji, zai iya zuwa mace, ba a san ko me ba ne. Shine ja'izun aqalan ɗin nan.
In baka a misalce, dan na san ku 'yan ɗariƙa misali kuka fi karɓa, to in baka a misalce. Shi yasa suke cewa ja'izun aqalan ko kuma almumkinul aqali ko kuma aljaizul aqali shine ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Ko wannan ma sai na fassara ma, Alhaji Ali. Ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Ko sai na fassara ma, Alhaji Ali? To tsaya mu fassara ma. Abin da ake suranta faruwarsa wani lokaci a hankalce da kuma rashin faruwarsa wani lokaci a hankalce, zai iya faruwa ba zai iya faruwa ba, shine ja'izun aqalan. Zai iya faruwa, zai iya yuyuwa, sa'an nan kuma ba lalle ba ne ya yuyu, tinkiya ne da ciki, shine ja'izun aqalan din. Shine ai Alhaji Ali, kuna ba mu wahala wallahi, ga ku jahilai ga kuma haukata. Shine ma'anar ja'izun aqalan din. Shi yasa ma ga Annabi Musa ma bai yiwu ba ai, saboda yumkinu wa qad la yumkinu. Eh, zai iya yiwuwa kuma ba lalle ba ne ya yiwu. Shi yasa ma bai yiwu ba a haƙƙin Annabi Musa ai. Allah ce lan tarani ai. Wannan shine ma'anar faja'izun aqalan. Ba wani karatu ba ne mai wahala ko na a zo a gani. Kawai dai yanzu kuka fara karanta irin wa'annan abubuwa, shi yasa jahilcin ku ke bayyana a sanin ma'anar abin. Amma ja'izun aqalan wala ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne sabo. Karatu ne na yan primary. Shi ya zaci ai Junaidu sabon karatu ya zo ya kawo wa al'umma. Wai kun san ganin Allah ja'izun akalan ne a wajen malamai, ja'izi ne akalan. Ya zaci sabon karatu wallahi ya kawo, saboda a wajensa sabo ne. Wai kaji kuma Alhaji alwai ya rikita mu. A gaskiya dole ya rikita mu, dole ya rikita mu, saboda ya zauna ya yi ƙaton jahilci. Wallahi dole ya rikita mu. A irin su Junaidu ai dole su rikita mu, saboda in aka bawa musulunci su shekaru kaɗan nan gaba za su rusa addinin. Ai dole su rikita mu, Alhaji Ali. Dole su rikita mu. Shi yasa abin da Alhaji Ali ya ce kenan, wai ya rikita duniya yan ɗariƙa. To shi yasa wannan karatun ai mun biya, Alhaji Ali. Mun biya, Alhaji Ali. Ina jin bai kai zuwa gare ka ba, shine na zo na danna ka. Shi yasa babu wanda zai ga Allah, kuma ba wanda zai ga Allah. Mun yi tahriri mahallin niza, mun yi tahriri mahallin niza. Akwai ganin Allah a bacci, akwai ganin Allah a lahira, akwai ganin Allah a nan a duniya ya ƙazatan. Gurin Ahlus sunna, khilafan li shi'a wa ghairihim, a lahira ba a ganin Allah, amma a wajen Ahlus sunna ana ganin Allah. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyadan nan shine ru'yatur rabbi, kamar yadda malama Ahlus sunna suka faɗi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, az-ziyadatu shine ru'yatur rabbi, ganin Allah. Sa'annan kuma ganin Allah fil manam nan ma mas'ala ce wanda aka yi ittifaqi a kanta a wajen ahli sunna. A wajen ahli sunna akwai malaman da suka hakaito ijma'i na ahli sunna akan wannan, shi ma wannan ba matsala ba ne. To ganin Allah a nan a duniya ya ƙazatan shine ahli sunna suka yi ittifaqi, magabata baya yuyuwa, suka yi ijma'i. Ku kuma jahilai da shehunan kuɓatattu kuka ce a'a yana yiwuwa, kuka rusa wannan ijma'in. Shine abin da Junaidu shi ma ya hakaito. Zantukan malaman ku ne da suka kauce hanya, ba zantukan ahli sunna ba. Zantukan malaman ku su ya ɗauka ya fito da su, wanda suka karya ijma'i na magabata ahli sunnan farko, suka ƙirƙiro wani abu.
Haka ijma'i ne, ko Shehu Ibrahim ya kawo ijma'in na cewa ba zai yiwu a ga Allah ba a nan a duniya, waliyi ya ga Allah ba zai yiwu ba, amma sai ya bankara ijma'in cikin littafin Kashiful Albas an Faidatul Khatim Abul Abbas ko Kashiful Ilbas. Da ya zo, tsaya ka ji abin da ya karanto ko ya rubuta. Shehu, zan karanto ma da ka, amma ba zan gaya ma feji ba. Ya ce wa qala fi risalatil qushairiyyati ma nassuhu faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatullahi bil absar li yawma fi dunya ala jihati al karama? Yace fal jawabu anhu anna al aqwa la yajuzu li husul al ijma'i alayhi. فالجواب أن الأقوى فيه لا يجوز لحصول الإجماع عليه. Haka Shehu Ibrahim ya kawo cikin Kashiful Ilbasi. Ya kuma ce walaƙad sami'tu Aba Bakr bin Fawrak yahki an Abi al-Hasan al-Ash'ari annahu qala fi dhalika qawlayn fi kitab ar-Ru'ya al-Kabir. Intaha. Sai feji na gaba. Qultu, Shehu Ibrahim ya ce, nace ni Shehu Ibrahim, wa qad sahha, ya ce haƙiƙa ya inganta inji Shehu Ibrahim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'ahu lailatal isra'i wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al-maqbuli. Wannan shine nassin maganar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce ƙultu, na ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta injini Shehu Ibrahim, annan nabi ya cewa annabi sallama ra'ahu, ya ga Allah, lailatal isra'i, a daren da aka yi isra'i. Kaga ya tabbatar wa manzan Allah, a maimakon duk yanda yake kururuta shi masoyin manzan Allah ne, to kai wa manzan Allah kishiya a matsayinsa, ya tsaya manzan Allah kawai, wahdahu la sharika lahu fi manzilatihi, ya tsaya, sai ya masa kishiya kuma. Yace wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi kuma yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Haka Shehu Ibrahim ya ce tunda manzan Allah ya ga Allah da idansa a nan a duniya, to zai yiwu ma walihi ya ga Allah a nan a duniya da wannan idan nasa. Kaga yau manzan Allah kishiya, ya tabbatar da na manzan Allah dan ya zamanto masa wasila zuwa gayar tabbatarwa da waliyai suna ganin Allah. Haka Shehu Ibrahim yayi. Alhaji Ali, ba zan gaya ma feji ba, amma wannan shine nassun maganar Shehu Ibrahim, ko harafi ɗaya ban rage ba. Qultu wa qad sahha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatul isra'i wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa at-tahaddi ala as-sahih al-maqbuli. Wannan shine nassin maganar Shehu Ibrahim. Ba zan gaya ma feji ba dan mun daina baku karatu. To kaka a can ya ce li husul al-ijma'i alaihi a feji na baya da na karantu. Yace fal jawabu anhu, ya ce annal aqwa fihi la yajuzu, ya ce li husul al-ijma'i alaihi. Magana kenan ta farko. Yace ba zai yi walihi ya ga Allah ba saboda wani karama, ya ce ba zai yiwu ba saboda an sami ijma'i akai. Kaga ba a keta ijma'i, ba a keta ijma'i. Amma da ya hakaito ijma'in sai kuma ya kawo wata magana, sai kuma ya kawo wata magana, sannan ya faɗi mawkifinsa, ya ce ana ganin Allah ƙuru-ƙuru. Shi ya sa Shehu Ibrahim ya yi littafi cikin yoyuwar ganin Allah ƙuru-ƙuru. Akwai littafin Shehu Ibrahim, na san baka san shi ba, Tabbasiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqazati wal manami. Littafin Shehu Ibrahim ne.
Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqzati wal manami. Yayi littafi yana tabbatarwa da cewa ana ganin Allah a bacci, ana ganin Allah ƙuru-ƙuru ya ƙazatan ɗin nan dai da ake cewa, da kuke cewa ana ganin manzon Allah ya ƙazatan, to shi ma Allah ana ganin sa ya ƙazatan lama naman shi ma. Haka Shehu Ibrahim ya saboda haka wannan batan ku ne Junaidu ya kawo cikin al'umma, wanda ya biyo bayan ijma'in magabata. Hatta al-Imam al-Barbahari a cikin Sharh Sunna ya ce man za'ama annahu yara rabbahu fi dari duniya fa huwa kafirun billah. Yace dukkanin wanda ya raya yana ganin Allah a nan gidan duniya, inji al-Imam al-Barbahari cikin Sharh Sunna, ya ce wannan kafiri ne. Duk wanda ya raya yana ganin Allah a nan gidan duniya, ya ce kafiri ne. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa, tunda kai na ji ka ce ka san Majmu'ul Fatawa, ya ce wa man qala minan nasi innal awliya'a aw ghayrahum yara rabbahu, ya ce fa huwa mubtadi'un dallun mukhalifun lil kitabi was sunnati wa ijma'i salafil ummati. Yace la siyama annahum idza da'aw annahum afdalu min Musa, ya ce fa inna ha'ula'i yustatabuna wa illa fa in tabu wa illa qutilu. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Majmu'ul Fatawa. Yace wa man qala minan nas, duk wanda ya faɗi daga cikin mutane, ya ce innal awliya alalle waliyai aw ghayrahum, ko wa'ansun waliyai, akan samu wanda yara rabbahu fi duniya, cewa shi yana ganin Ubangiji a nan a duniya. Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa mubtadi'un, ya ce wannan dan bid'a ne, dallun, ya ce batacce ne wannan, ya ce mukhalifun lil kitabi was sunnati, ya saba wa alqur'ani da hadisi, ya saba, inji Ibn Taymiyyah, wa ijma'i salafil ummati, ya saba wa ijma'i na magabatan al'umma, as-salafu salih, ya saba musu. Na farko kaga ya saba wa alqur'ani, Allah ya ce lan tarani wa Annabi Musa. Sannan ya saba wa sunna, manzon Allah sallama ya faɗi cikin hadisin ruwayar Muslim cewa ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamuta. Haka Allah ya faɗi, ya ce ku sani babu wani daga cikin ku da zai ga ubangijinsa har sai ya mutu. Haka manzo Allah ya faɗi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ce to duk wanda ya ce yana ganin Allah a nan a duniya, ya ce dan bid'a ne, ya ce batacce ne, ya ce ya saba wa alqur'ani, Allah ce lan tarani kenan, ya saba wa hadisi. Manzo Allah ya ce ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut, ya saba wannan hadisin. Wa ijma'i salafil ummati, ya saba wa ijma'in magabatan al'umma. Shehu Ibrahim ya kawo shi ma, ya ce li husulil ijma'i alaihi, saboda samun ijma'i kan bi zai yiwu a ga Allah ba a nan a duniya saboda wata karama. Sai Ibn Taymiyyah ya ce kuma la siyama, musamman ma waɗanda suka ce suna ganin Allah din, ya ce in suka ce ai sun fi Annabi Musa, idza da'au annahum afdalu min Musa, idza da'au, idan suka yi ma da'awa cewa ai sun fi Annabi Musa, tunda shi Allah ya ce masa lan tarani, su kuma gashi sun ga Allah, kaga sun fi shi kenan. Yace musamman ma in suka yi wannan da'awar, ya ce fa inna haula'i yustatabun, lalle wa'annan za a nemi su tuba. Yace fa in tabu, idan sun tuba fa ni'ima, wa illa qutilu, in ba su tuba ba sai a kashe su. A kai da kace kafa annabi daga cikin ulul azmi ma annabin, ai Ai ka kafirta kai da ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzon Allah, ka ƙaryata ijma'i, ai ka kafirta. Kace kuma kafi annabi, ka kafirta ai. Wannan shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi yasa a gurguje, Alhaji Ali, ga ka mahaukaci, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Ai mun biya muku wannan karatun, ai mun biya Junaidu wannan karatun. Alhaji Ali, ga ka mahaukaci, ga ka jahili, ai mun biya masa wannan karatun. Kuma na buɗe layin waya. Kalmar ja'izun aqalan ɗin ne ma Junaidu ya jahilce ta ma farko kenan. Jahilcin da ya na kalmar shi yasa ya ce ana ganin Allah ma, shi yasa ya ce ana ganin Allah, shi yasa ya ce Annabi Musa ma ya san ana ganin Allah. Jahiltar kalmar ja'izun aqalan ne shi ya kai shi zuwa ga haka. Haka kuma maluman kusuma batansu da suka yi na saba wa ijma'in magabata, shi yasa suke cewa walihi yana ganin Allah. Wani wali ne yake ganin Allah? Duk walikantakarka ka kai Annabi Musa ne? Ka kai Annabi Musa ne? Duk zaman kai waliyi ne? Ai baka kai Annabi Musa ba. To ta nan ne za a samu aƙidar waliyai sun fi annabawa, kamar yadda kuke kawa wani baiti, maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Wai matsayi na annabta a barzakh, fuwaiqar rasuli, sama yake da na manzo, wa dunal wali, kuma bai kai na walihi ba. Shi yasa aka samu wani ɗan Ghana, wani shehun Ghana, ya ce shehunsu ranar alkiyama yana gurin da annabawa ma ba su kai ba. Ya ce annabawa ma ba su kai wajen ba. Shi ne aka samu wani ɗan Ghana ya masa raddi, ya kai ce, ya ce jahannama ne. Shi ya ce dole ban gane ba, ka kulle min kai, tabbas annabawa ba sa jahannama. Aka samu wani zindiki kenan a Ghana. Wallahi abin da ya ce kenan. Na ya ce Shehu Tijjani yana matsayin da waliyai ma, wali wannan annabawa ma ba su isa su je wajen ba. Sai wannan ɗan ganin ya kai ya ce kai, ya ce jahannama ne, ya ce dole, ya ce jahannama ne, ya ce da ka kullan kai amma na gano, ya ce annabawa sa jahannama. Haka suke to. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Shi yasa fa a ɗariƙa Shehu Tijjani ya ce ladan annaba ne da kuku, saboda duk wani matsayi na annaba kun ba kanku. Haka ya faɗi kamar yadda yake cikin Addurratul Kharida: yu'ti Allahu li ashabina thawabal anbiya'i, faqila lahu ko faqultu lahu thawabul martabati aw thawabul a'mal, faqala thawabul a'mali wal martabati. Yace duk ɗan Tijjaniya Allah zai bashi ladan annabawa. Sai aka tambayi Shehu Tijjani, ladan rank matsayi na annabawa za a bawa 'yan Tijjaniyan ko haddara lada na aiki? Sai ce ai biyu za a haɗa musu, su shafafu ne da mai biyu za a haɗa, za a ba su ladan aikin annaba, duk jihadin da Annabi Nuhu ya yi fa. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. To ɗan Tijjaniya yanzu ya zo ya take shi. Annabi Yunus faltaqamahu hutu, faltaqamahu hutu, kifi ya haɗiye shi. Da Allah ya ce fanada fi zulumati, cikin duhun kifi na cikinsa, cikin duhun dare, a cikin duhun ruwa. Duk wannan abin da ya yi, ɗan ɗariƙa ya take shi, shi yana da lada na rank ɗinsa. Shi ya sa Shehu Tijjani Ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40 cikin aljanna. Ya ce a'atani Allahu maqama 40 nabiyyan. Ce Allah ya bani matsayin annabawa 40 ni Shehu Tijjani. Shi yasa Shehu Tijjani ya faɗi abin da ba annabin da ya taɓa faɗi. Ba annabin da ya taɓa faɗi. Ba kuma waliyin da ya taɓa faɗi. Ya ce laisa li ahadin minar rijali ay yudkhila kafata ashabihi aljannata bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Yace duk duniya, duk cikin waliyyi kakaf, babu wanda ya isa ya shigar da dukkanin mabiyansa kakaf cikin aljanna, babu hisabi, babu uquba, ko da sun yi duk abin da suka yi na zunubi, ko da sun kai duk yadda suka kai wa saba wa Allah, ka haɗa duk saɓo, luwat, shan giya, caca, kaza kaza kaza, duk ka haɗa, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, duk abin da suka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, duk yadda suka kai da saban Allah, ba wanda ya sai ya shigar da su aljanna kakaf, ya ce illa ana wahadi, sai ni kaɗai. Wannan ba wani annabi da ya taɓa faɗin wannan sai Shehu Tijjani. Ba wani annabi da ya taɓa faɗin wannan sai Shehu Tijjani. Sa'annan ba wani walihi da ya taɓa faɗi sai Shehu Tijjani. To kaga shi yasa haka sun raina annaba. Shi yasa Shehu Ibrahim da ya zo kan ganin Allah ɗin ya ce ƙultu, na ce ni Ibrahim, wa qad sahha, ya ce haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya, lalle annabi, ra'ahu, ya ga Allah, lailatul isra'i, daren Isra'i, zai wa manzo Allah kishiya. Wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa at-tahaddi ala sahih al-maqbuli. Haka Shehu Ibrahim ya ce, tanan ya tabbatar wali yana ganin Allah. Shi yasa ya kawo cikin Kashiful Ilbasi ɗin wani wai mutumi wanda aka san shi da nagarta, yana cewa ra'aitu kaza wa kaza li ashiya'a tanfiru min hal uqul. Yana cewa ya ga kaza, abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba, ya ce ya ga kaza, ya ga kaza, yana faɗi. Sai wata rana ya ce ra'aitul bari jalla wa'ala, ya ce ai na ga Allah. Wai Shehu Ibrahim sai ya ce wai sai aka gaya wa Ibnu Abi Zaid Alqirawan, aka gaya masa ai mutumin nan ga, sai ya ce na'am sahha an yarahu fil manami, eh zai iya ganin Allah a bacci. Aka ce wai fa balaga zalika rajul, sai wannan magana sai ta riske wa wannan mutum cewa eh a cikin bacci kaga Allah. Da ya ji sai Shehu Ibrahim ya ce wai sai wannan mutumin ya ce ma ra'aituhu illa fil yaqzati, ma ra'aituhu illa fil yaqzati, ya ce ni ban ga Allah ba sai kuru-kuru, ya qazata lama naman ɗin nan ya kore wa manam, ya ce shi kuru-kuru ya ga Allah. To su suke da wannan aƙidar, kuma suna istishhadi da zance na malama da suka jahilci ma'anar zancen, kamar yadda Junaidu ya yi istishhadi da wannan zancen ja'izun aqalan, ya ce ai ana ganin Allah ma, ya ce Annabi Musa ma ya san ana ganin Allah. Kaga ya jahilci zancen, bai fahimce shi ba kwata-kwata. Shine shi kuma wannan jahilin mahaukaci Alhaji Ali, matsoraci kuma, wai ya zo yake cewa wai Junaidu wai ya firgita wai wahabiyan duniya. Dole a ya firgita mu mana, tunda mun ga yayi jahilci. Dole ya firgita mu mana, tunda mun ga yayi wa Annabi Musa ƙarya, ya ce wai ya san ana ganin Allah. Dole a ya firgita mu, dole ya firgita mu mana, tunda ya kawo abin da ya keta ijma'i. Alhaji Ali dole ya firgita mu, amma ku jahilai da ba ku sani ba, ba za ku firgita ba gaskiya. Ku wanda aka sa ku a tarbiyya kuka zama mahaukata, ku kaɗai kuna dariya, shi gaskiya ba zai firgita ku ba, saboda ku kanku yana ɗauka.
In zuwa ma ya ce shi Allah ne, kanku zai ɗauka. Alhaji Ali, ku ba za ku firgita ba. Ga ka mahaukaci, ga ka jahili, ga ka matsoraci. Ka zo Isha FM kai shiri akan mutum, kai masa raddi, ka danna bidiyonsa ya biya ma karatu, ka ce wai in ya kira ka a ɗauka. Wallahi in ka bibiyi karatun nasa ko gurin tada baki da karanto bakin, duk inda ya danna ni na fara karantowa ya fi laushi a bakinsa. Amma inda ban karanta ya ji ba, to za ka ga yana da wato inda inda. Wallahi in ka bi karatun za ka gane malaminsa ne ni a lokacin, amma ya zo ya nemi rashin kunya. Ni nake biya masa karatun a wannan lokaci, kuma ya ce wai in na kira ka a ɗauka saboda tsoro. Kamar dai yanda dai suke gaya babasu. Kamar yadda babasu take cewa me yasa wai idan in dai Alkanawi ya zo kaji ana a sauke shi, a sauke shi, a sauke shi. Dodo kenan. Haka babasu ta faɗi live. Ce me yasa kawai ɓangaren mu ne mu yan ɗarika, in dai Alkanawi zai zo zaka ji ana a sauke shi, a sauke, kuma ta ƙasa ma gaya masa suke in dai Alkanawi ya kira kakka ɗauka. Saboda ni ne nake shiga na rikitar da wawa, na bawa wawa magani, na bawa majinyaci allurarsa. Ni ne nake shiga. Shi yasa ai mu mun kafa tarihi a gidan babanku. Shi yasa gurin da muka ci muka rage ni. Shi yasa duk wanda ya ji bugu a Isha FM, ya ji bugu, ya ji matsa, sai ya tafi ƙarƙashin gadon babarsu. To mu kuma in dai ka je ƙarƙashin gadon babarku, mun haƙura mun bakka, je ka kai ta iwonka a ciki. Naka ba ma jinka. Ba ma jinka, ba mu san ma kana yi ba. In kana so mu san kana yi, zo gidan Wujja Isha FM, wujjar ka ta ƙwace ka, kaga yanda za a karki. Wallahi mu ba sai mun yi kiran waya ba. Wallahi ba sai mun yi kira ba. Ka san hatta Munir Adam Koza da ya ce kada a je Isha FM, wai feji ne na yan izala. Shi Malam Muhammad mai Isha FM ai ya kiran Koza, ya ce kace feji ne na yan izala. Wallahi kace feji ne na yan izala. Sai ce wai ai ya ga Alkanawi a wajen, wai admin ne Alkanawi, wai in dai Malam Muhammad mai Isha FM yana so su zo su yan ɗariƙa su yi karatu, to ya kori Alkanawi. Wallahi haka ya ce, a cire ni daga cikin admin. Wallahi haka ya ce, ya ce sannan su zo. Shi yasa wato ni da suka gani a wajen, ni ne firgicinsu, ni ne damuwarsu. Ba don haka ba tatuni sun je suna batar da al'umma a wajen. Amma tun da sun san Alkanawi yana wajen, wallahi haka ya ce wa Muhammad mai Isha FM. Ka je ka tambayi Malam Muhammad ɗin ka ji. Koza, Munir Adam Koza ya ce in dai Malam Muhammad mai Isha FM yana so su zo Isha FM, to ya cire Alkanawi daga cikin admin. Saboda sun ga Alkanawi a wajen, ni kaɗai na hana su zuwa. Kuma yau sharban ma da ne kira ma, in kuna da hankali, yau sharban da ne kira ba ma na kira ma, ku je ku yi karatunku. Allah ko yanzu muka mutu, ɗalibai sun koyi abubuwa a wajenmu yadda za su ringa shaƙe muku maƙogwaro, za su hana ku sakat. Haka duba wannan mahaukacin da nake magana a kansa, Alhaji Alin nan, kolan farko ne ya rikita shi, kolan farko Idris Ilyasu Idris ya rikita shi, ya tambaye shi ya kasa ba shi amsa. Shi kuma kaza wa kaza ya yi masa tambaya, ya tafi ba da amsa, kuma ya hana shi ya ba da amsar. Ali kaza wa kaza, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Wai an firgita mu. Yaya ba za a firgita mu tunda mun ga an keta ijma'i? Yasa Allah ya sa mu dace. Tsayin dan sa number waya. Shi yasa wannan karatun nan da Junaidu ya jahilci ya tsantsa, kuma ina jin kai ma jahilin ne, shi yasa baka fahimci shirman da ya ba. Amma dai haka na dan ƙara zuwa in dan biya ma dai a yanzu dai ka ƙaru, na tabbata kaza wa kaza ka ƙaru yanzu.
Imam Junaidu ya
Yana magana wallahi yana dariya. Allah ka san mahaukaci.
Wahabiyawan duk duniya. Ni ban san yadda za mu yi da wahabiyawa ba wallahi. Abin da baka sani ba kam kai haƙuri mana. Masani magana wanda yayi kai bar shi. Tunda wannan ba gurin ka ba ne, ba sai ka hakura ba. Ilimin boko ma fa kowa yana da maratib. Na boko ma fa in aka ce wannan maths ne ya iya, to ya kure a maths nan, ka bar shi a lissafi ya fi ka. Wannan kawai English ne aka ce ya fi iya turanci, to ka bar shi wannan matsayinsa ne. Kai da maths ne, to ka rabu da shi, wannan English wannan ba fannin ka ba ne. Wannan aka ce likita ne, to kai engineering, to saurara, in za duk engineer naka in dai zai shiga operation, to sai dai ka saya a ƙofa. Kuma haka ba ne? In ya shiga zai yi kisa. Shi ma doctor din, kai kuma engineer in kana aikin ka na engineer, to sai dai ya saya ya kalle ka.
Allah ya sa mu dace. Wallahi abin da yasa suka daina zuwa kenan. Wallahi abin da yasa suka daina zuwa kenan. Ni da suke gani a wajen. To ga wani nan yayi kira. Shi yasa to kaza wa kaza. Allah ya kai kira ka karɓi taka allurar. Eh, amma allurar doki zan ma dan kai na ga haukan naka. Eh, na ga haukan naka kai. Me girgiza kujera ne haukan naka, me dariya ce kai in ka bugo allurar mahaukata zan ma. Assalamu alaikum. Ta doki da ake musu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Ibrahim dan ku ne a kamar wa kan rai.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Eh, malam kan muna ganin adalcin da kake yi wa yan dariƙa. Littafin su ma kana musu adalci fa, kana kwatan su. Da Tijjani je zo yanzu da je baka shehu.
Ha, ni ma da shehu
Dan suna so su rikita. Eh, don suna so su rikita masa dariƙa, kai kuma kana dawo da su kan littafin. Da Tijjani na nan da zai baka shehu.
Amma gaskiya ba zan karɓa ba.
Akwai wani yaya na dan dari.
Eh, shehu.
Akwai wani yaya na dan dariƙa kamar muna ba da shi.
Shehu a tafiyar shirka. A ba zan karɓa wallahi. Na'am, ina jin ka.
Yace da Tijjani na nan da je ba je na da ka shehu dan dariƙa a Najeriya. Don su kama sun fita littafi suna faɗa ra'ayinsu wani dariƙa daban.
Gaskiya ne.
Yace abin da kake faɗa kana kwatan littafin, kana bayyana abin da Tijjani ya rubuta. Kai da ce da Tijjani na nan da je baka dariƙa. To kaza wa kaza kuma ai ya ɗauki wai usulubin kama inda kake yi a social media, wai shi ma haka yake yi. Kaza wa kaza.
Ok, inda nake shi ma haka yake yi. To amma ba sai ya je gurin da muke nan ba, sai ya je Isha FM yayi. Ko ba zai iya zuwa nan ba ne?
A'a, wai usulubin da ka ɗauka kake magana da kola shi ma haka yake yi irin na Alkanawi. Ba za ka wuce ba, ba za ka wuce ba, ka tsaya ka nan, ka tsaya nan. Wai irin naka shi ma ya ɗauka.
To amma ni ai ba hayaniya ni nake ba.
Eh?
Ai ni ba hayaniya ni nake ba.
A'a, kai littafi ne a gaban ka, ai baka kusance kusance. Yau baka kai na kusance ba, in likita ne ka yi likitanci, wani Qur'ani ne da kusance kusance. Ka fito da hujja, ka yi ma raddi akan littafi, ba kusance kusance. In likita ne yayi likitanci, in geography ne yayi geographanci, in waye waye.
Kaga kamata ya fa kana Wato kaga wannan abin da ya wallahi hauka ne, kamata yayi ya goyi bayan Junaidun da wujjoji.
Kusance kusance ya zo yi ma raddi.
Amma yanzu abin da yake yi, kaga yana wawaitar da hankalin wawayen ɗariƙa, dama mafi yawancin su wawaye ne. Kaga yanzu babu hujjar da ya kawo, ba aya ba hadisi, kuma bai iya ya ƙarfafa Junaidun ba.
Ka sa akwai 'yan ɗariƙan ƙwarai wanda ba.
To Eh.
Alkanawi. Ka san akwai 'yan ɗariƙan ƙwarai wanda ba su ɓoye aƙidansu, suna zaune a zaure.
Eh, to amma kaga
Su ba su hawa shi media in sun ji kana karatu.
Abin da suka ɗau irin su kaza wa kaza mahaukata ai, jahilai.
To ai ba su da, Alkanawi, ka haƙura ban gaji. Ai ba su da wanda za su fito masa, wayannan ne suke huce musu zuciya ai.
Na gane, na gane.
Suka zawo ka zanen suna huce musu.
Ba su da wanda za su tsaya su fito sai su in. To su kuma ba su san dariƙa ba, mahaukata ne.
Wato ruwan kashe gobara kenan, koda da mara kyau akan kashe gobara. Su kaza wa kaza ruwan kashe gobara
Yawwa, sai su samu hutu. Eh, da su Habul Fatahi sai su samu nutsuwa. Su fito suna hayaniya, suna holo. Sai kaga sun samu dan ne. Ai Jafar ya faɗa ai. Sheikh Jafar ya faɗa ai. Ya kake so su yi, Alkanawi?
Yanzu na gane gaskiya.
Kana so su mutu ne?
Na gane yanzu gaskiya, na gane, na gane.
Ka bar su su huce mana.
Gaskiya ne, na gane.
Ka ga irin su kaza wa kaza, su Fatahi, su Junaidu, su waye za su fito su hutar musu da zuciya.
Na gane, na gane, gaskiya ne. Ko da zage-zage za su yi dai.
Sai ka ga ana hayaniya.
Na gane wallahi, na gane. To ya salamu, ga wani yana kira, afwan. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa, kana da matsalar network, ga wani yana kira shi ma.
Dan uwa kana
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam.
Na dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulaziz Muhammad daga Cote d'Ivoire.
To barka da zuwa, Malam Abdulaziz, muna jin ka.
Malam Alƙalami, na kira ya dan saboda dai in samu gaida da ke da ƙoƙarin da kuke.
Allah ya sa mu dace. Amin, na gode.
Masha Allah. Wannan zancen da kuke na wannan mahaukaci, kamar yadda wannan ya suka ya ce haka ne. Shi daman sun zaɓi wani mahaukaci wanda shi kamar irin abin gani dai ga gida, in kana da buƙatar wani mahaukaci kamar mahaukatan karan nan, to shine sai a sa su gaba su yi ta kuwa, su hana ma mutane fahimta da abin da ake gai. Dalilin haka ne an ka zaɓe shi, shi wannan yana ke yana wannan abubuwan ɗin.
Gaskiya.
Da haka ku ci gaba da aiki dai kawai, masu fahimta suna fahimta.
Gaskiya ne. Allah ya saka da
Shine kawai zance muku. Masha Allah, Allah ya saka muku alheri.
Amin, amin. Gaskiya ne kuma abin fa da ya faɗi. Wato kamar gida ne, in ana so haka a wannan ko a hana shiga ko a wannan, sai a ajiye mahaukacin kare. To irin su kaza wa kaza kenan yake nufi, su ma a ɗariƙa haka aka ajiye su suke haushi. Gaskiya duk mai hankali ya dubi kaza wa kaza, wallahi ya san mahaukaci ne, duk mai hankali mai nutsuwa. To amma kaga ai shehu ne a can. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka dai, da wa muke magana, dan uwa?
Abdulbasir ne daga Kaduna. Wa alaikum salam. Abdulbasir ne daga Kaduna.
To Abdulbasit, muna jin ka.
Wato Mala Alkalami, abin da ke tsorata ni shine kaman muna cikin wani yanayi ne da musuluncin ma ɗan ɗari kuma suna ma kawai mutane ne kan shi.
Na'am.
Domin gaba ɗai in ka lura karatunsu gaba ɗai babu hujja, ba abin Kur'ani da hadisin, kuma suna da mabiya da yawa. Ni abin da ke tsorata ni, mabiyan nan ga su nan kuma suna ƙara bin su, suna ƙara ɓacewa. Mu anya ba cikin matsala muke ba, mu da muke Allah ya ba mu fahimtar sunna da kuma fahimtar Qur'ani? Domin abin da Junaidi ya a Ghana, kowa ya san cewa ko wurin da Allah yake ce ma Annabi Musa lan tarani, ni ban san ina ya samo hikaya da har yake ce akalan ana ganin Allah. Gashi yanzu ka bayyana cewa shi ma Shehu Ibrahim ya kawo takarda har ya nuna cewa ana ganin Allah. Anya wa'annan mutanen ba hadafin su batar da jama'an al'umma wani? Ni na kasa gane, har tsoro nake ji idan kuna bayyana wa'annan abubuwan, wallahi tsoro nake ji.
Kana ji?
Yaya al'umman baya za ta kasance?
Wato gaskiya ne abin da ka faɗi, amma kana ji wannan cewa ja'izun akalan ɗin nan.
Na'am.
Wato malama ne suka faɗi wannan, amma bai fahimci ma me ma malaman suke nufi ba. Su ba sun faɗi ba ne cewa ai an ga Allah ko ana ganin Allah, ba haka suka ce ba su. Bai fahimci ma kalmar ba ne. Ka fahimta?
Na'am.
Sai ya je ya karanta irin kasan sabon yankan rake.
Ya ke cewa wai katon ƙauye ya yi agogo lungu-lungu sai ɗaga hannu.
Na gane, na gane.
To irin wannan ne sai je ya karanto bai fahimta ba, sai yake tunanin wani sabon abu ya kawo wanda jama'a ba su sani ba. To a bayanan kuma da ya biyo da shi kan abin, sai duk mai hankali mai ilimi ya fahimci cewa bai fahimci ma wannan kalmar ba. Ta yadda ya ce ai Annabi Musa wai ya san ana ganin Allah. Kamar yanzu yana cewa kenan Annabi Musa bai kai ba, yana cikin ulul azmi kenan. Tunda ai kaga in ka duba suwaye cikin annabawa ulul azmi suka ga Allah ɗin, da har ya ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah. Idan ba a samu cikin ulul azmi wato wa'insu gama gari ne kenan suka ga Allah ɗin, to suwaye? Sannan Annabi Musa da ya tambaya Allah ya ce lan tarani, shi bai kai ya gan shi ba kenan. To kaga wannan duk abu ne wanda in mutum yana da hankali ya san abin da yake, ya san cewa Junaidu jahilci, amma kaga shi kaza wa kaza. Wai har cewa yake wai ya firgita wahabiyan duniya. Dole ai ya firgita mu ai. Ai mu aka taba Allah muna firgita dama. Dole ya firgita mu, wallahi dole ya firgita mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, da wa muke magana?
Kuna magana da Abu Islam daga garin Misau, Bauchi State.
Na Malam Abu Islam, muna jin ka, ya gida?
Alhamdulillah. Malam, muna saurare kuma muna jin duk ainihin duk program da ake dangane da Junaidu.
Na muna ji. To, ka ɗan samu matsalar network fa. To ina ganin in kai ƙara kira ma ɗauka.
الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Akramakallahu, barka da wannan lokaci.
Ya wajen, ya gida, ya ibada?
Allah, alhamdulillah, ya iyali, ya ibada.
To alhamdulillah.
Wallahi akramakallah, kawai kira ne ne gaisuwa na yi fatan alheri, kuma na yi addu'a Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa.
Amin, jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Amin, jazakumullahu khair. Wato shi kaza wa kaza irin fitowa yayi wannan. To yanzu kai kaza wa kaza ma in banda baka da kunya ma. Kai yanzu duk haska Junaidu da aka yi, wato firgita mi yayi, duk karatun da muka biya masa duk baka ji ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya gafarta malam, barka da himma, barka da aiki. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya sa hanyar shiga aljanna ce wannan fito da jama'a da kake da gaske wannan lokaci.
Amin, kai ma Allah ya ma haka, Allah ya ma haka kai ma.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna.
Na Malam Abubakar Abdullahi, ka je ka karɓi littafinka? Mun aika da littattafai fa a Kaduna fa.
Eh, na ji an ce kamar an aika wa Malam Asadus Sunnah ne ko?
A ba Malam Asadus Sunnah aka aikawa ba. To ban dai sani ba to ko Malam Habibun ya aika Malam Musa, amma wa'anda dai gaskiya ni na aika, ni na je na kai su tasha, na ɗora su a mota. Akwai unguwar Hausawa, kuma na fito na yi bidiyo nan. Ina ce duk wanda yake Kaduna.
Lokacin lalle na ga bidiyon ka, amma ban gama gani ba dan ina kan hanya ne. Ka san shirin ka ko tuƙi nake gaskiya ina duba shi, gaskiya ban fahimci inda aka kai ba. Lalle na ga ran da kake wannan share din magana da kake, to amma na ɗauka na ji kaman an ci to ba komai, ala gaba to in na shigo ba matsala, ko ni a ba wayanda suka in na samu, to in ban samu wani ma na zo zan dan siya, ai ba matsala, ai malam in na shigo in na samu a nan garin ma zan siya, ba matsala insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Malam, shi wannan wakaza wakaza ai dole ne ya firgitar da mu irin wannan abu da aka yi, ai sama sai ta ruguzo ma irin wannan abu da yake yin wannan magana, ai dole mu firgita, ai magana ce ta rashin hankali, ta jahilci, ta hauka. Dole ne duk wanda yake dole ne ya firgita, ai dole ne. To su kaga su abu ma bai dame su ba, su suna gama yayi daidai.
A ai aqidar su ce, ai su kaza wa kaza aqidar su ce, ana ganin Allah kuru-kuru, ai aqidar su ce su.
shine ai Na riga na sauko yanzu kaga nan da yake wannan kwatancen wai likita menene menene, to ai shi ranar nan da ya shigo gun mallawa Jawahirul Ma'anin ba kasa ba nasu ba ne, ai kasa fasarawa yi, kasa fasara ba nasu ba ne, kasa fasarawa yi ai. To ki me yasa ya kasa fasara nasu? Bai ma san me yake ba. Ai ni wallahi wannan sai gashi da Malam Ilyas sai ta so shi gaba, wai ranar da shi da yake zagin Ibn Taymiyyah sai gashi yana cewa Sheikhul Islam, Sheikhul Islam. Na ce ya ci duka kenan.
Kaza wa kaza ba.
Ai malam, wa'annan mutane.
Alhaji Ali gidan hauka.
Da ya ci bugu, in fa yana yin a can gefen zaka ji yana kafirta Ibn Taymiyyah, amma yana nan yana cewa Sheikhul Islam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Menene da ya ji duka ya kai duka kenan. Kaga ai tun daga rana ai bai dawo ba, ni san ba zai dawo ba ai. Wallahi bai dawo ba.
Allah ya sa mu.
Sai dai
Ya salamu, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum, afwan.
Wa alaikum salam wa ta'ala wa Allah na fita malam, barka da yau, barka da aiki.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, sunana Al'amin Ismail Hakimi, ina kira daga Kaduna.
To Malam Al'amin, muna jin ka, ya gida?
Malam, Allah saka da alkhairi, Allah ya karɓa ayyukan alkhairi.
Saka muku.
Allah ya ƙara ikhlas.
Allah ya sa mu dace, amin.
To alhamdulillah malam, ni dan tsokacin da zan yi kaɗan, wato kamar yadda kola na baya yi magana. Abin da yake ba ni tsoro a al'ummar mu malam. Kusan zan iya cewa mutane yanzu an ginu a addinin mu barci ma zan iya cewa ni a haka nake kallon su. Mutane ne wanda suka ginu a addinin mu barci. Wato yanzu ne in ka kalli irin wa'annan mutane malam, kaman kusan yanzu ne ina gani ba su san ma me ake nufi da tauhidi ba. Idan za ka kalli suna yawan program nasu na harkokinsu na addini, to irin yawansu da jama'an da suke wannan wurin, abin sai ya bani tsoro, ya bani mamaki. Yanzu duk irin waɗannan mutanen mana da su a Najeriya, a ce suna kan hanya na kuskure na bata irin wannan, tauhidi ma ba su sani ba. Domin duk wanda ya san tauhidi ba za ka same shi a irin wannan usuli din ba.
Gaskiya ne.
Abin yana bani tsoro malam, shi yasa kullum nake jinjina maka.
Malam
nake maka addu'a, nake maka fatan alkhairi.
Malam Al'amin, ka san sunnar Allah shine duk inda kaga mutane da yawa ko mafi yawa, to akan bata suke.
Gaskiya ne.
Saboda jama'a ba sa son gaskiya. Kuma yanda ka san kamar ka ce shortcut suke so.
Gaskiya ne.
Kuma ɗariƙan nan ita ce ta zo da shortcut, kowa baya son wahala. Ba za ka tashi kai ibada ba, ka nemi aljanna da ƙarfinka da kuɗinka da jikinka da menene ɗinka. Wa'yancan kawai sai su zo su ce ai sun baka aljannar. To ka san jama'a da san banza.
Gara basa.
Eh yawa, akwai son garaɓasa. To za ka ga galiban abubuwan da wa'yancan suke koyarwa ai garaɓasan ne, kiɗa da rawa da haɗa mata da maza da iskanci da wani abun. Kuma ka san cewa innan nafsa la'ammaratun bisu. Eh haka Allah ya ce. To shi yasa dole ka gani mafiya yawa suna bin wa'yancan mutanen. Kawai sai dai addu'a, muna ta karatu, ana ta karantarwa, haka ana ganewa, wallahi ana ganewa, saboda wa'yansu har ga Allah a zatansu haka Allah yake so. Sun zaci hanyar Allah ce, wallahi ana ganewa.
Gaskiya malam, wannan wato ni mafi duk abubuwan da karantarwa kamalan, wato ni da yake kusan zan iya cewa abun ni dan gida ne. Dan babu wani abu nasu ni wanda ban san shi, babu shi ban san. Wato abun da suke amfana da shi malam, kuɗin da yake generate musu, har ga Allah kasuwanci suke da shi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan dan buge-bugen kasan su su ne.
Gaskiya ne.
Dan dube-duben su su ne. Wannan kuɗin da yake generate musu shi ke sa ba za su iya bari ba.
Yawwa, shi yasa saboda na shi yasa zaka ga suna gaba, suna kiyayya da ahli sunna, saboda ahli sunna su kuma nuna wa al'umma suke ka saki kowa ka kama Allah.
suna samun kuɗi sai
Babu wani ƙato da zai yi ma wani abu ko ya janyo ma wani amfani. Kana da iyaye, je ka kai musu hidima, ka nemi albarka ta wannan abu. Wani ba zai zo ya ce zai Yi ma wani abu na amfana cikin rayuwarka ba. To abin da yasa suka tsana ahli sunna kenan, saboda suna wayar da al'umma. Kuma zaka ga duk inda ahli sunna suke, ba dai ahli sunna ya zo ya ce wai kai ka zo ka gina shi ka ka masa hadaya ko ka a'a, ko ka ba da kuɗi ya ma addu'a, a'a, sai dai ya ce gashi i aikin Allah. Shi yasa zaka ga hatta irin abubuwa na ci gaba ba su da su. Ai ɗariƙa ce a farkon wannan ƙasar ai. Amma yanzu abubuwa na ci gaba da aka samu wanda kuɗi ne ke amfani gurin samar da wannan abin, ai ba su da shi. Ka duba ka ga yanzu ahli sunna suna da gidan TV, suna da kaza, suna da makarantu da ahli sunna suka gina.
Wanda cost da yake kawo, gaskiya ne.
Duk irin wani abu na ci gaban
addini hidima. Su kuma sai dai a buɗe asusu a yi hidima ma shehi.
Yanzu in ka duba yanzu da ake ta faɗin cewa kaza Shehi Dahiru Bauchi, Shehi Dahiru Bauchi, wace jami'a yake da ita wacce yayi kuma yana samun kuɗin, ya jima kuma ana bashi.
Malam, duk sati ni na san waɗanda duk sati idan aka haɗa, za a iya haɗa motoci angwani angwani a je gaisuwa a wurin shi. Idan kaga kuɗin da ake tara wani wuri, ni shaida ne fa, ba wai je kana yi ka ba ne. Dan irin wannan abubuwan, malam, nakan bi, nakan je, nakan zauna ciki, nakan yi finda, akan zauna da ni.
Alhaji wannan abin da ake samu wallahi ya ci a ce an gina jami'a ta musulunci a koyar da al'umma, a daina bautar da su.
Al'amin, zaka rantsa da Allah ne ma
To amma galiban in ka ɗau wannan ɗin ɗariƙa shine Kawai za ku yi musu bauta ne, ku yi wa 'ya'yansu bauta.
da manyan motoci.
Ku kawai kun ƙare a muridai, a muridai kawai kuka ƙare. To kaga sunna ai ba wannan.
Yanzu kaga shehu mai kiɗan ƙwarya na nan Kaduna.
Eh.
Muna tare da 'yan uwansu, na san shi duk anguwannin da ya zauna tun yana Barnawa, dalilin da yasa a kore shi daga Barnawa da duk irin wayannan wuraren, shehu mai kiɗan ƙwarya duk ba wanda ba san. Muna tare da 'yan uwan shi na jini, duka muna tare da su. A lokacin da suke ke maulidin shi na kwana da sauransu, a wannan lokacin mukan je. Wayannan abubuwan na yi dominating, na shiga cikin su. Malai, zan iya maka awa sama da ni ban san iya awoyin da zan gaya maka in fara karanto maka illa da masifa da batan da wayannan mutane suka sa al'umma. Wallahi malam, bana da iya lokacin da zan iya ba da akan wannan abu, saboda na shiga ina ciki, na fahimci menene na shiga cikin su, na musu illa, na fahimci duk abin da suke ciki, na san asirin su.
kuma ana Kaga yanzu ai ba wanda kai zai zo yi ma ƙarya, ba wanda ya isa ya zo ya ma ƙarya. Allah ya shirye su, Allah ya sa mu dace.
Malam. Amin ya Allah, amin ya Allah. Allah saka alkhairi, Allah karɓi ayyukan ibada.
Amin, amin.
Allah shirya mu da Allah shirya mu, Allah shirya.
Amin, Allah ya shirye su. Shi yasa da haka mimi mu tashi. Shi Ali kaza wa kaza, sabon mahaukaci Ali kaza wa kaza. Kai ga ka mahaukaci, ga ka jahili, Ali kaza wa kaza kenan. Wai Junaidu ya firgita wai wahabiyan duniya. Ni wallahi Ali kaza wa kaza ko ni wata magana kana ji, wallahi zaka ji abin da yasa ba ma kula ka. Wallahi kawai muna ganin cewa jama'a za su yi saurin gane kai mahaukaci ne. Wallahi shi yasa ka ji ba ma kula ka. Kawai abin da yasa ka ga ba ma kula ka kenan. Mun ga jama'a za su yi saurin gane kai mahaukaci ne. Dan yanda kake kai kai kaɗai kana yi kana dariya kya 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 haka. Wallahi dukkanin wanda yake da hankali ya san kanka ya kau ya kwance wallahi. To shi yasa kuma ga ka jahili. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Oh, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni ko kwana?
Ya gida, wa Malam Bashir ne ko?
Eh malam.
Ya gida, ya ibada?
Oh. Alhamdulillah malam, ya kwana biyu sa.
To wallahi alhamdulillah, ya wajen nan.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah.
Malam, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya kara wa rayuwarka albarka malam.
Kuma Allah ya saka
Mun karu da kai kuma muna kan karuwa da kai malam.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Allah ya tsare gabanka da bayanka malam.
Kai ma Allah ya ma fiye da nawa. Allah ya ma fiye da haka.
Allah ya saka. Wallahi malam, na yi kwana biyu ban kira ka ba, Gamcoco ne na kira in gaishe ka kawai malam, ƙara jinjina maka.
Gaskiya ne malam Gamcoco, gaskiya ne.
Sannan gaskiya malam, muna karuwa sosai sosai. Mun karu kuma muna kan karuwa.
Masha Allah. Ku ce mana addu'a, Allah ya karɓa mana.
Amin malam, malam Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka imanin ka malam, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya muku haka.
Dama na bugo ne kawai in gaishe ka.
Allah ya saka da alkhairi. Amin, nagode, nagode. Wannan dan uwa ne matuƙa, dan uwa fa. Wallahi daga cikin masoya mabiya Gamcoco gaskiya. Ya kwana biyu bai kira ba. Ya kwana biyu bai kira ba, gaskiya ne wallahi. Ga Alhaji Umar nan. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Sheikh Haji Malam Alkanawi, Allah ya kiyaye muna kai.
Haji Umar, kai ma Allah ya kiyaye ka, Allah ya shiga lamarinka, ya faranta ma duniya da lahira.
Albarka.
Amin, jazakumullahu khairan.
Wallahi Sheikh, ina ga duk duniya ba inda ake program nake kira in ban da kai.
Masha Allah, masha Allah. Jazakumullahu
Wallahi kuma alhamdulillah kana fayyace muna, kana fidda muna, kana ya zan ce, kana fede muna wusiya har bindi. Wallahi kayan da kake wayar da mu har yanzu muka saya da yan Tijjaniya, karatun da kake karantar da mu wallahi muna kare, muna kai su bango.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya sa kuma su gane.
Ba abin da za mu muku sai dai mu muku addu'a.
Alhaji Umar, Allah ya saka da alkhairi.
Ahmed Zinatul Fata, ilmu Zinatul Fata da sauran ire-iren ku da kuke kare sunna kamar yadda Malam Jafar ya ce.
Masha Allah.
Biɗa sai ta kai ƙarshe insha Allah, kuma sai kun kai muna su sauran.
In Allah ya
su sun yi, Allah ya gafarta musu, Allah ya askaka kabarin su, kuma da kuke zuwa Allah ya kara muku aske na ilimi.
Amin Alhaji Umar. Amin, kai ma Allah ya shiga lamarin Allah ya kula da Allah ya iya ma kai ma.
ka. Muku ƙarfin ilimi basira da yadda Kuke kure su kuke kai su bango.
Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum.
Wallahi barakallahu fik, jazakallahu khairan. Na kira ne kawai nuna ma farin ciki na da yadda kake karantarwa, da yadda kuke fada da biɗa da kai da Malam Anis da sauran ire-iren ku, Allah saka musu da alheri.
Amin, amin. Allah ya mana haka.
Allah ya kara ilimi na
Amin, amin. Amin Alhaji Umar. To akwai ‘yan uwa waɗanda suke ta kira. Akwai Malam Abu Muhammad As-Salafi, na ga kana ta kira, ban sani ba ko shiri kai kira. Za in sa ka a kan layi, in ka gama bayanin ka sai a ci gaba da ɗaukan mutane. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Shi Malam Alkanawi.
A kar makallawa kayi kira ne shiri?
Eh, na kira shiri ne yanzu, na hau na ga kana shiri.
Eh wallahi akwai wani mahaukaci kai nan mutanen. Allah ya shirye su.
Eh, wato na ga ka yi magana a kansa ne ma shine ya ja hankali na na kira yanayin topic da ka saka.
A eh, na dai dan shafi kansa ne. Eh, kaza.
Eh, na gane. To ai Malam Alkanawi, shi wannan ai abubuwa guda biyu ne ya hada.
Dame dame.
Malam ga hauka.
Wallahi haka.
Ga kuma duhun jahilci.
Gaskiya ne abin da nace kenan nima. Wallahi haka ne.
Ai ɗaya muke da shi, ni da shi duka cikin state ɗaya muke da shi. Ai a farkon lamari da ya fara tasowa, na fara masa raddoji. To sai na zo na fahimci waɗannan cututtuka guda biyu suna damun shi. Abu na farko ga duhun jahilci. Malam, a Fatiha kawai wallahi malam na taɓa masa gyara guda 12 zuwa sama a cikin Fatiha kawai, karatun Fatiha kawai, ba fassara ba, karatu kawai.
Inna lillahi. Wai har zawiya ce da shi fa Alhaji Alin. Tantirin
Eh, wato wannan zawiya din fihi ma fihi fa.
Okay.
Ah, fihi ma fihi. Wannan masallacin da kake gani yana hauka malam, kuɗaɗe ya kashe na fitar hankali kafin nan wannan masallacin aka damƙa masa shi.
Na fahimta, wato siyayi da kuɗinsa, daman zancen karatu babu gaskiya.
Malam, akwai abubuwa a ƙasa da yawa. To lokacin da ya fito yana wannan hauragiyar ɗin, to wallahi malam ni abun ya faranta mini rai ne ƙwarai da gaske, sai na fahimci wato alhamdulillah lallai abubuwan da muke yi Na da'awa, musamman ni a nan jihar Adamawa, abubuwan da nake babu wani wanda zai iya warware su a ilmance.
Masha.
Sai dai ɗariƙa ainihin ta wakilta wannan.
Ah, na gane, na gane, na gane.
To sai ya zamanto akwai waɗansu hauka hauragiya waɗanda ya zo yayi. Na ɗauki waɗansu ayoyi na gyaggyara masa. To alhamdulillah, waɗansu ɗin ya iya ɗaukan gyaran, waɗansu ɗin kuma gyaran ya kasa ɗaukansa.
Na gane.
To har ya zamanto an kai marhalar da ayan Qur'ani bai iya karanta ta, belle maganar Larabci. Larabci kan daman zero yake.
Inna lillahi wa
To bai san littattafan ba, bai san littattafan sunna ba. To sannan kuma da ka je yana magana kawai zaka san wannan gaskiya yana da matsala a kwakwalwarsa, saboda yana magana shi a kankin kansa ya san wannan maganar za ta ɗaure shi.
Gaskiya ne.
To sai ya zamanto gaskiya nake fahimtar cewa wato mabiya hatta daga cikin ɗariƙan ɗin su a kankin kansu sun gamsu da cewa lallai wannan ba mutum ba ne wanda za a dogara da shi ta fiska a ce shine zai karantar da al'umma ko shine zai ba ma ɗariƙan ɗin kariya. To amma me yasa ainihin yan ɗariƙan kake gani suna yawo da ainihin kilif na bidiyonsa ko wani abu makamancin haka? Wato gobara ce ta kama a ɗariƙa. To a lokacin da gobara ta kama kuma ka san ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba.
Gaskiya ne, kowanne ɗiba ake.
Yawwa, to kowanne ɗiba ake kawai. To musamman nan ɗin jihar Adamawa, shekarun baya akwai manya-manyan shehunan ɗariƙa waɗanda suke a zo a gani ne. To amma a yau yanzu dukansu sun durƙushe. Babu wani mai faɗa a ji, babu wani wanda yake da wato karatun da zai iya wato fitowa ya yi tahririn abubuwan da ake fitowa da shi wanda wannan ɗariƙa take ƙunshe da shi na kafirci. Suna ci suna gani an kai wani matakin da haka za a fito a bayyana wa mutane matar da suke a kanta da damfarar da suke yi wa al'umma, babu abin da za su iya yi sai dai su ja bakin su shiru, domin haka ko shi ne rufin asiri a gare su.
Na gane, na gane.
Bari gaskiya tun da na fahimci waɗannan cututtuka guda biyu suna damun shi, na jefa masa tahaddiyat na muƙabala miraran wa tikraran.
Ai ba zai yadda ba. Ai ba zai yadda ba.
Kamar bai taɓa yi. Yaransa sun kikkira ne, waɗansu sun kikkira ne suna zagi na kai har ƙarfe 1 dare. Wallahi akwai wani wanda ya kira ni tsabagen allura ta kai. Wallahi ma ƙarfe 1 dare akwai wanda ya taɓa kira na. Ya ɗuɗɗura min zagi kawai ya kashe waya.
Inna lillahi wa inna
Na ce to alhamdulillah, amma mu har kullum ni dai a nan jihar Adamawa ina shelantawa duk lokacin da ya zama to an samu wani wanda zai iya baiwa ɗariƙa kariya, to ina shirye da in zauna da shi a ko a ina yake. Allah Ubangiji.
Amin, gaskiya ba lallai su iya ba. Amin, amin, amin. Wallahi ba lallai su iya ba, sai dai ka yi ka gama wallahi, amma dai ba za su iya ba. Naji an ce ko bolin ba a ji.
Shi babu wani ɗan ɗariƙar take da shi, malamai ita juya ce. Ta gaza haifuwar ɗan da ba ta kariya ko sai na rakaza wajen karantar da wato al'umma hatsarin aƙidojinsu. Menene ɗariƙar ta gino da shi?
Wannan shi ya fi gaskiya ne.
Menene asasin da aka yawwa ko shine abin da na rakaza. Wannan shine abin da wato ainihin na ɗoro a kansa zuwa ga lokacin da ainihin za a samu wani wanda zai ainihin iya fitowa.
Gaskiya ba lallai a samu ba. Dan irin wannan da ya mahaukatan da ya ba za su iya ba. Irin su kaza wa kaza, ga hauka ga jahilci, wala ba su iya ba. Sai dai su zo su yi zage-zage.
Ina ko za su iya. Yanzu a nan kusa da inda nake akwai waɗansu yara suna jingina kansu zuwa ga ɗariƙar 'yan Gombe ne, amma baka ɗan Gombe ne, baƙin jahili ne. Mala a TikTok in ya zo yana live, in na yi comment ma kawai za a yi blocking nawa.
A to ai ya san ka kenan.
Amma Yadda yake abubuwa a TikTok, zaka zaci kai, zaka zaci kawai kamar ma ɗariƙa ma ba kamar shi.
Ya san ka ne.
Amma gani ana ba kusa da shi ba. Kusa da kusa muke daga local government na sai na shi.
Allah ya samu da ka.
Amma yanzu haka ina gaya maka akwai silsilar da na ɗauka na darasi akan ɗariƙar Tijjaniya. Yau ɗin nan na yi darasi na 93.
Amma har yanzu ba wanda ya raddin ɗaya.
Ɗaya daga cikin silsiloli da nake yi kenan, yau na yi 93, amma babu wani wanda ya tare, amma haka za gansu suna ta ihu a social media.
Ga wani ɗan Juma yana zagi na, ya ce ubanka ma jahili.
Jahili ne, ya ce tsinanne ɗan wiwi Albadawi, na yafe ma. Na'am, akar muka lawo. Na yafe masa, malam.
Bayar da yake da shi ne.
Eh, na yafe masa.
To har kullum mu abin da muke faɗa ma da Alkanawi. Wato waɗannan mutane muna kiran su ne zuwa ga abin da yake shine shiriya.
Gaskiya ne.
Saboda mu ma wannan abubuwan da suke a kansa na ɗariƙa da kaza da kaza da yawancin mu da mun ɗanɗana.
Gaskiya ne.
Kuma mu ba mu yi wa kanmu kaidin cewa wato ainihin ba za mu tattauna da komai ko kuma a'a, a zo ga abin da muke ganin ba daidai ba ne mu tattauna mu da kuma gano ina ne gaskiyar take.
Gaskiya ne.
Kawai shine mu abin da muke cewa kai zuwa gare shi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Amma ko shakka ba, kowa ya kamata yi wa kanshi fada abin da yake ba zai iya amsa waɗannan tambayoyin a kansa ba kuma yana kan shi a gaban ɗan adam, to ya sani fa ba zai iya amsa wannan tambayan a gaban Ubangiji ba, kuma Allah zai tambaye shi.
Gaskiya ne.
Ya yi wa kanshi fada tun kafin lokacin da Allah zai tambaye shi. Idan tambayoyin kana gudun su, don haka kake gudun tattaunawa da shi, to in kana da hankali tambayoyin Ubangiji ya fi cancanta ka guda.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? To, ɗan uwa, a gurguje kamar yadda kuka gani, saboda mu ɗan yi amfani da wannan dama, akwai bayan Allah ka samu wanda muka gayyace su. Ya ce ni masoyinka ne daga nan san birni, ina roƙon Allah ya yi jagora. Mana Alkanawi, kai ma Allah ya ma jagora. Wallahi malama, ga wani malamin yana kira na, amma ku ɗan yi haƙuri saboda lokacin sallah ya kusa kuma ina da baƙo. Daman na zo ɗan wucewa ne, na ce in ɗan haska wannan kaza wa kaza ɗin. To ƴan uwa, akwai lamarin siyan fili da muke tattaunawa a nan, wanda mun nuna muku filayen da muka siya. Mun sai filaye guda huɗu da takaddun duk mun nuna muku a nan, wanda mun samu waɗansu bayan Allah da suke gina masallaci da makaranta, mun kai su wannan waje kuma sun gani, suka ba da shawara cewa ya kamata a ce an ƙara filaye akan wa'annan guda huɗun nan da aka siya, saboda a samu gurin da za a yi babban masallaci na Juma'a da gurin wankin gawa na maza da na mata da kuma islamiyya, tafiz ɗin Alƙur'ani, musamman a samu ajujuwa 10, yanda suka yi bayani kenan, ajujuwa 10 da kuma maskan mazauna kenan na su ɗalibai. Sun ba da wannan shawara. To muka ce ba matsala, insha Allahu za mu zo mu yi wa waɗannan al'ummar da suka tattara aka sai wannan filaye guda huɗu, mu ƙare musu bayani. Kuma na san cikin ikon Allah akwai masu kishin addini, masu son taimakon addini, waɗanda suke da ɗamarar taimakawa duk lokacin da aka buƙata, suke son ci gaban sunna. Irin waɗannan abubuwan da muke, ƴan uwa, ya kamata mu ringa tunanin in mun tafi mun koma zuwa ga Allah, wa muka gina, wa muka samar ya ɗora daga inda muka tsaya? Kuma hakan ba zai yiwu mu samar da waɗanda za su ɗora inda muka tsaya ba sai mun yi guri na karantarwa wanda za mu yi takwini, mu kawwana ɗalibai, mu ba su karatu su ci su ƙoshi, mu koro su cikin jama'a su ta da'awa. Ta haka ne ake gane sunnar. Gashi zan nuna mana yanda muka yi da su bayan Allah ɗin da suke irin wannan gini. Yanzu abin ya zo mana sauƙi, a maimakon mu siya kuma mu gina, yanzu kawai siya zami, siyan filayen nan kawai zami yanzu, gini wa'annan insha Allahu za su yi mana. Da haka ƴan uwa, mu dage mai taro mai sisi kafin a zo a fara gini, A ce mun mallaki filaye. Wallahi yanda yake faɗi, alal aqal mu ƙara filaye guda takwas alal aqal. Abin da yake faɗi ya ce saboda a yi babban gini, gashi zan nuna mana shi ku gani.
Amin, insha Allah.
Shekana, farko dai muna yi wa Allah godiya maka shiga sarki, sannan kuma muna muku godiya akan ƙoƙarin da kuke yi. Kuna wata ƙasa daban kuma ana ƙoƙari a ga an gina addinin musulunci a ƙasar mu ta haihuwa. Allah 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 saka muku da alkhairi wannan ƙoƙarin da kuke. Wannan damar da Allah ya ba ku kuke amfani da ita shine ita ma mu ma damar da Allah ya ba mu muke son mai amfani da ita. Alhamdulillah, mun gina wannan a gurare da yawa daban-daban. To amma yanzu tun da gaskiya mun juyo kawai Ahlus Sunna yan uwanmu muke yi wa aiki. To ba ma son mu zo aiki mu zo mu yi misali kamar ƙaramin aiki. Mun son a yi babban masallaci akalla 20 by 15 girman iya ƙwarya masallacin kawai, ba magana haraba, ba magana wannan. Akalla mu samu kamar ajujuwa kamar guda 10. Wannan ƙasar ba ce ba, ka gane ko? Za mu samu bandakuna kamar guda 12, ka gane ko? To ga kuma kidan liman, ka gane? Sannan kuma akwai wani sabon sabon tsari shi ma kuma akwai kuma shi ma wajen wankin gawa na mata da na maza. Kaga duk wannan misali in ka samo aiki ka zo ka ce kuma kana son ka yi wa yan uwanka aiki, ya zama to cewar ƙasar ba za ta
iya girma ba, kasan bai da girma.
Ka gane, dole abin da yake a ka dole iya daidai shi za ka yi.
Haka ne.
Yawwa, sannan kuma wannan location din na wannan waje, location din da kyau ne, saboda gaskiya bakin titi ne.
Haka ne, haka ne.
Tun da bakin titi yake waje irin wannan, yani zai zamanto salih jiddan yani بناء مركز إسلامي مثل هذا. Shine isa muka ba ta shawarar cewar idan akwai dama da zai yi ashe mun dan ƙara wasu filayen yadda insha Allah aiki yana zuwa, insha Allah ba za mu sha ba za mu zo wannan. Idan aiki ya zo, makoci ya ga cewar kana yin aiki, kana buƙatar ka sai wannan, daga maka kuɗin zai.
Sai ga maka kuɗin zai, gaskiya gaskiya.
Daga maka saboda ya san cewar kana buƙata. Amma idan a yanzu ne, to abin ta sauƙi, ko da zai daga ba wani misali wanda yake yani ta'adda الحدود ba. ف يعني من باب فقط الشورى والمشاورة، يعني نرجو منكم إن يسر الله عز وجل، ونسأل الله أن يمكنكم ويوفقكم لما يحبه ويرضى إن شاء الله، حتى إن شاء الله نتمكن ونشتري هذه، يعني نشتري مزيدا من إيش الأراضي، حتى إن شاء الله حتى تكون إن شاء الله سببا ل يعني الخيرات يعني الكثير التي إن شاء الله سوف تأتي لهذا المكان. وجزاك الله خير وبارك الله فيكم وأدام الله عليكم الصحة والعافية.
وإياكم وإياكم.
Na'am. Assalamu alaikum. Yanzu a yanzu abin da ke gabanmu yanzu, kana ji, shine kaka za a yi mu ƙara filayen nan. Yanzu shi ke ai gabanmu. Kaga filin, kaga shi yanzu daga nan ne. Kaga daga wancan wajen.
Na gani.
Za in je. To kaga yanzu akwai huɗu a gefensa. Wallahi yanda yake faɗi cewa in dai da son samu ne mu kawai mu siya aiki mu ban musu. To kaga in Allah ya taimake mu, kaga daga nan zuwa can kuma farko, can kuma layi ne na can, nan ma layi ne nan, nan ma bayan layi ne. To in Allah ya taimake mu, kana ji, muka sai guda huɗu can, kaga alal akal mu samu miliyan 8 na siyan wancan. Kaga nan ma ya ce idan Allah ya taimaka muka ƙara a nan huɗu nan ma, kaga shi ma miliyan 8 ya ce za su zo su mana aiki gurin wanke gawa na maza da na mata, sa'annan kuma masallaci da wajen kwanan ɗalibai da kuma gurin da ɗalibai za su yi karatu, alal akal a samu ajujuwa 10 da gidan liman, komai da komai. Yace iyaka filayenmu, iyaka aikin da za su yi mana. To kaga abin da ya kamata.
To wannan shine wato gurin da muka siya, ‘yan uwa, yadda kuka gani.
Shine gurin da muka siya, mun sai filaye guda huɗu. Allah ya saka wani bawan Allah da alkhairi daga Lagos, shi ya kira na ya turo da miliyan 4.5. Sa'annan wani bawan Allah shi ma ya sa wajen miliyan 3 da wani abu shi ma haka, da kuma sauran kuɗaɗe da muke tarawa, su ne muka yi amfani da su muka sayi waɗannan filaye guda huɗu, wanda a yanzu haka cikin account muna da waɗansu kuɗaɗen. Amma muna so ne 'yan uwa waɗanda suke kishin addini, suke so su yi wa kansu sadaka jariya don su amfana gobe alkiyama. Rayuwar ba ta da tabbas. Yau kake da rai, sai dai abin da kai gobe ka mutu. Abin da kai na alkhairi shi ke bin ka cikin kabari. Ni da nake da rai, mene wa addini? Kai da kake da rai, me kai wa addini? Shi da yake da rai, me wa addininsa? Wannan shine sadaka jariya, ka mutu har ranar alkiyama kana amfana da wannan aiki na alkhairi. Wannan shine rayuwa, rayuwa ta farin ciki, rayuwa ta jin daɗi gobe alkiyama, rayuwa wanda zaka sa ka ɗauka gobe alkiyama. Kuma in kai sala na assasa alkhairi, aka karantar da al'umma, ake sallah a waje, kamar kai ne kake sallan duk da baka da rai. Shi yasa yanzu ƴan uwa muna da buƙatar siyan filayen nan na gefe guda huɗu, wanda kuɗinsu shine mu samu miliyan 8, miliyan 8 yanda yake faɗi. Bayan su kuma ga wa'insu su ma na gefe, na baya kai, na bayan wannan fili su ma, ya ce saboda aka samu a yi babban aiki, a yi ƙaton masallaci na juma'a, wanda kaga siyan filin bai kai aikin kashe kuɗi ba. Aikin shine mafi tsada, aikin shine mafi wahala, siyan filin mai sauƙi ne. To kaga inda har muka samu waɗanda za su yi mana aiki, mu siyan fili zami ai ƴan uwa bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu yi dan mu amfanar da kanmu da abin da muka yi gobe alkiyama. Shi yasa alal aqal ga account number nan, gashi 0032184451. Zaka ga an sa Rabi'u Sani Unity Bank, Rabi'u Sani Unity Bank. Kuma mu gode wa Allah yanda ne bayani, Markazu Tauhid da mu muka fara gini, muka fara gini har ya kai linta, zubawa kawai zami. Ga kuma gidan liman mun tayar, shi ma har ya wuce linta, kawai za mu ɗora ɗakin ne. Muka samu wani bawan Allah da zai ƙarasa. To kaga sai kuma Allah ya bullo mana da wannan unguwar, suka zo suka same mu, suka yi mana bayanin cewa ga unguwa suna ciki, in za su yi sallah sai sun fita can, wani zubin wa'insu ba su da keke, ba su da mota, a ƙasa suke takawa. Da haka da Allah mu zo mu ga wannan unguwar, mu yi ƙoƙarin yi musu masallaci da makaranta, yaran su su taso cikin ilimi, suna kishin abin amma babu yanayi. Wanda cikin ikon Allah muka je, gashi dai a nan unguwar dai abin da muka samu, mun sai fili, kuma mun yi faɗi in tashi na samun waɗanda za su yi wannan gini. Gashi yanzu kawai filaye suka rage mu ƙara. Da haka da Allah dukkanin wanda ya ji wannan saƙon nawa ko yake neman ƙarin bayani, yana so a kai shi wajen ya gani, ko a haɗa shi da dillalan wajen ya siya a wajen su, kawai mu ya ba mu fili a aiki. Dukkanin wata hanya da yake ganin zai yi, ga ba ta zan faɗi. Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. 070 68 68 98 88. Zan ƙara maimaita: 070 68 68 98 88. Wannan ita ce namba ta ta WhatsApp, amma ake samu na ta WhatsApp. In kai mun voice haka, insha Allah umma kai ka wajen ne a yi a haɗa ka da masu siyarwa, ka gani ka siya. Mu dai kawai abin da muke so filaye. In kuma a'a, wani abu za ka sa kai ma, ko kaɗan ko mai yawa, dan dai ka yi tarayya cikin wannan ladan, cikin assasa wannan katafaren alkhairi, to wannan shi ma haka, in Allah ya hore ma kana da dama, ga account number na. Yan uwa, wannan shi za mu yi wa addinin ma. Allah ya ba da ikon taimakawa. Kun gani dai yanzu filayen da muke nema, alal aqal bayan wancan miliyan 8 guda huɗu kenan, duk guda ɗaya miliyan 2 ne, kuma gurin dab yake da titi. Duk guda ɗaya miliyan 2.
Guda huɗu miliyan 8 na gefe kenan. Sannan ga na baya su ma miliyan 8. Alal akal a ƙara aikata faran aiki. Allah ibada ikon taimaka. Nan nake ta subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.